Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, mu ci gaba da darasi a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi wannan malami Az-Zabidi ya tsakuro su daga cikin littafin Sahih Bukhari. Wannan littafi, kamar da kuka sani, hadisan da suke cikinsa duka ingantattu ne, domin hadisai ne na Sahih Bukhari. Wato ya taƙaita littafin Sahih Bukhari ne, ya shafe wasu ya bar wasu. Saboda ka baka da matsala dangane da hadisan da suke ciki, shin sun inganta ko ba su inganta ba. Malamai na musulunci wanda aka rubuta wani sama da shekara 1000 da rubuta shi. Allah ya yi alkawarin tsare wannan addini saboda shi ne addinin ƙarshe, babu wani addini da za a kuma samu ko wani annabi da za a kuma aikowa sabo wanda zai zo jaddada wa mutane musulunci. Bismillah.
وعلى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إحدى صلاتي العشي، فصلى بنا ركعتين ثم سلم، فقام إلى خشبة معروضة في المسجد فاتكى عليها كأنه غضبان، ووضع يده اليمنى على اليسرى وشبك بين أصابعه، ووضع خده الأيمن على ظهر كفه اليسرى، وخرجت السرعان من أبواب المسجد فقالوا: قصرت الصلاة. وفي القوم أبو بكر وعمر فهابا أن يكلماه. وفي القوم رجل في يديه طول يقال له ذو اليدين، فقال: يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أنسيت أم قصرت الصلاة؟ قال: لم أنس ولم تقصر. فقال: أكما يقول ذو اليدين؟ فقالوا: نعم. فتقدم فصلى ما ترك، ثم سلم، ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه وكبر، ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه وكبر، ثم سلم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Asabar. Yau muna 29 ga watan Rajab, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 10 ga watan 2 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar Ahmad ibn Abd al-Latif Abi al-Abbas Az-Zubaydi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 235 a cikin wannan littafi, kuma wannan shine majalisin mu na nawa a hadisin Zulyadain? Na 11. Muna fatan dai insha Allah kafin mu tafi hutun Ramadan mu haƙura mu ƙyale hadisin na haka nan. Insha Allah za mu haƙura da wasu mas'aloli, ya zanto wasu mas'alolin da suka shafi sahau mu bar su zuwa kitabu sahau insha Allah, in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Mas'alar ƙarshe da muka tattauna a kanta ita ce mas'alar tahiya a sujjadar sahau. Ce tahiya a sujjadar sahau Idan ya zanto sujjada ce wacce ke ƙabli, dama mamu zai yi tahiya, sai ya gama tahiya sannan zai sujjada ƙabli. Zaka babu buƙatar ya sake wannan tahiya. Dama ba anan ne ake maganar tahiyar ba, ana maganar sujudul ba'di, sujudus sahwi al-ba'di, sujjada wato sujjada ba'di. Idan mutum ya sallama kuma zai yi sujjada ba'di, wato sujjadar rabkanwa ta bayan sallama, to bayan ya yi kabbara ya yi sujjada ya ɗago ya sake kabbara ya tafi sujjada, to in ya ɗago kafin ya yi sallama shin zai yi tahiya ko ba zai tahiya ba? Mun kawo magana biyu, wasu daga cikin malamai suka ce zai yi tahiya, wanda ita ce maganar mazhabar malikiya. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce ba zai yi tahiya ba. Masu cewa zai yi tahiya sun kawo wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama na sujjada sahau waɗanda suka yi ishara zuwa ga tahiya, suka ambaci tahiya, wanda mun yi karatu a kansu karatun da ya gabata cewa duka hadisan babu wanda ya inganta. Hadisan sahau da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ciki akwai wannan hadisi na Zulyadain wanda yake gaban mu a yanzu muna karatu a kansa. Za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya dago daga sujjada ta biyu ya yi kabbara, to babu wata tahiya da yi, kawai sallama yi. Wannan ita ce magana mafi ƙarfi ta fuskar dalili, kuma ita ce maganar da aka ruwaito daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, ita ce wadda aka ruwaito daga Al-Hasan al-Basri alaihi rahmatullah, da kuma Ata ibn Abi Rabah da Ibn Abi Layla daga cikin tabi'ai. Kuma wannan ita ce maganar wasu daga cikin Hanabila, kuma ita ce ruwaya ta biyu da aka samu daga Ibn Sirin tabi'i, da kuma Qatada da Al-Auza'i da Amir ibn Shurahbil ash-Sha'bi. Waɗannan duka tabi'ai ne, almajiran sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, wanda duk sun faɗi haka cewa babu tahiyya. Kuma cikin malaman mazhabobi wanda ita ce wannan magana ita ce zaɓin Ibn al-Munzir daga cikin Shafi'iyya, da Ibn Abdul Barr daga cikin Malikiya, da Ibn Taymiyyah daga cikin Hanabila, kuma Ibn Qudama da ɗan uwansa, wato Muwaffaq Ibn Qudama da ɗan uwansa, dukka sun karkata zuwa ga wannan ra'ayi. Dogaransu shine rashin tabbatar hadisan da suka zo da maganar tahiya, wanda wannan magana ita ce mafi ƙarfi. Matsalar da za mu shiga yau ita ce matsalar at-taslim ba'da sahwi, bayan an gama sujjadar rabkanwa sai sallama. To anan wajibi ne akan mai sallah idan yayi sujjada ta qabli, sujjadar rabkanwa ta gabanin sallama, wajibi ne akan sa yayi sallama, domin wannan ita ce sallamar fita daga sallah. Daman zai yi sujjada ne kafin ta, to saboda haka dole sai yayi sallamar wannan. Wannan ijma'i ne, babu wani malamin da ya ce wannan sallamar ba ta sujjada sahau ba ce, sallama ce ta fita daga sallah, domin sallah tahrimu hat takbir wa tahlilu hat taslim, ana shigarta da kabbara harama, ana kuma fita da sallama. Saboda haka in sujjada ce qabliya, to daman wannan akwai sallama da za a yi ta fita daga sallah. Wannan mahalli ne na ijma'in malamai, babu saɓani a kansa. To idan ya zanto ba'da salam ne, bayan yayi sallama, to ba'da salam bayan yayi sujjada sahu, bayan yayi sallama kuma yayi sujjada sahu, to shin zai ƙara yin sallama? Abinda hadisin Zuliyadain ya nuna mana, zai yi sallama, domin ce summa sallama, sannan ya sallama. Don haka kaga sallama biyu ce, akwai sallamar farko ta fita daga sallah, sannan ya tafi ya yi sujjada biyu, sujjadar raukanwa, sannan kuma ya yi sallama. To da sallamar ita ce ta zo a cikin hadithin Zulyadaini thumma sallama. Ibn Abdul Barr a cikin littafinsa Al-Istizkar Mujalladin farko, shafi 527, yana cewa: wa qad sahha anin nabiy sallallahu alaihi wasallama annahu sallama min sajdatay sahwi fi hadith Imran ibn Husayn idh sallama min thalathin thumma sajada ba'da salam. Yace ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya yi sujjadar rabkanwa, sannan ya yi sallama a cikin hadisin Imran ibn Husayn, yayin da ya yi raka'o'i uku, daga baya aka sanar da shi, ya sake fita dawowa ya cika raka'a ɗaya, sannan ya yi sallama, sannan ya yi sujjadar sahau guda biyu, sannan ya sake yin sallama. Saka hadisin Imran ibn Husayn shi ma ya tabbatar da irin abin da hadisin Zulyadaini ya tabbatar, cewa bayan sujjadar ba'diyya akwai sallama. Hakanan Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali a cikin littafin Fathul Bari, mujalladi na 9, shafi na 488, 428 zuwa 429, yana cewa: amma taslimu, amma yin sallama, wato bayan sujjada ba'adi, farwiya fi'luhu an Ibn Mas'ud, an ruwaito cewa Ibn Mas'ud yana haka. Haka nan an ruwaito shi daga Imran ibn Husayn da kuma Alqama ibn Waqqas cikin tabi'ai kenan, da Amir ash-Sha'bi cikin tabi'ai, da An-Nakhai, shine Ibrahim ibn Yazid An-Nakhai al-Kufi, da Abdurrahman ibn Abi Layla, da Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr, da Salim ibn Abdullah ibn Umar, da Qatada ibn Di'ama, da Al-Hakam ibn Utayba, da Hammad ibn Abi Sulaiman. Wadda dukkaninsu tabi'ai ne, wasu daga na farkon su sahabbai sannan tabi'ai, waɗanda dukkaninsu an ruwaito wannan sallamar da gare su. Haka nan a nan cikin magana Ibn Rajab, a nan cikin magana Ibn Rajab ya ambaci Sha'abi, cewa Sha'abi yana ganin ayi sallama. To amma alal hakika abin da ya tabbata daga Sha'abi, kamar yadda ke cikin musannaf na Ibn Abi Shayba, shi Amir ibn Shurahbil Sha'bi yana gaba sai ayi sallama ba, yana ga sallamar farko ta isa. Don haka ambatan shi da ya zo cikin maganar Ibn Rajab ba haka ne ba, akwai gyara. Ibn Abdul Barr ya rawaito har ila yau sallama daga wannan sujjada daga Ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin. Kuma wanda ita ce maganar Sufyanu Thauri da Abu Hanifa da Malik da Layth da Shafi'i da Imam Ahmad. Wato mazhabobin nan guda huɗu dukkaninsu sun haɗu akan haka: idan mutum ya yi sallar, ya yi sujjada ba'diyya, to zai sallama, ko da kuwa da farko ya yi sallama ta fita daga sallah. A gurin Imamu Shafi'i shi daman babu ba'diyya, kamar yadda karatu ya gabata. A gurin Imamu Shafi'i duk sujjadar rafkanwa qabliya ce, kaga shi ba a maganar sama. Al-Hasan al-Basri ana da ruwaya biyu daga wajensa. Akwai ruwayar da Yunus ibn Ubaid ya rawaito daga Al-Hasan al-Basri, yana cewa game da sujjada ta sahau, yana cewa fihi ma salamun, akwai sallama a ciki. Akwai ruwayar Ibn Jurayj, Abdulmalik ibn Abdulaziz ibn Jurayj, shi kuma daga Al-Hasan al-Basri, shi kuma anan yace laysa fihi ma tashahhudun wala taslim. Anan yace babu tahiya, babu sallama, babu tahiya, babu sallama. Irin wannan kaulin aka rawaito daga Ata ibn Abi Rabah, shi ma magana biyu. Wata ruwayar ta ce akwai tahiya, wata ruwayar kuma akwai sallama, wata ruwayar kuma ta ce yana da zaɓi, in ya ga dama ya sallama, in ya ga dama kai yayi. Don haka tana yi wa Al-Hasan al-Basri yana fatawa biyu a bisa zaɓi, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kada ka yi. Ibn Rajab ya hikaito a cikin littafinsa cewa al-Imam al-Bukhari ya hikaito daga Anas dan Malik da Al-Hasan al-Basri annahuma sallama, cewa sun yi tahiya, sun yi sujjada kuma sun yi sallama. Sai dai abin da yake cikin littafin Ibn Abi Shayba ya saba wa wannan abin da Ibn Rajab ya hikaito ko ya ɗauko ya ciro shi daga Imam al-Bukhari. Abin da ya zo daga Qatada cewa Al-Hasan da Anas annahuma sajada sajdatay sahwi ba'da as-salam thumma qama wa lam yusallima.
Cewa an ga Anas da Al-Hasan al-Basri sun yi sujjadar sahau kuma sun tashi ba tare da sun yi sallama ba. Wannan ita ce fahimtar da aka rawaito daga gare su. Kuma wannan ita ruwayar bayan Ibnu Abi Shayba, haka na Ibnu al-Munzir a cikin littafin al-Awsat irin ta yayi, littafin al-Awsat mujallad na 3 shafi 314, cewa sun yi sujjada, cewa annahuma kana la yusallimani fi sajdatay sahwi, in sai sujjada rabkanwa ba sa sallama. Wanda dole mu fahimci suna magana akan sujjadar rabkanwa ta bayan sallah, ba adi ba qabli ba. Ita ba qabli bil ijma ba za ta yiwu kai sujjada qabli kuma ba sallama ba, tunda in ba kai sallama ba ka fita daga sallah ba. Wanda ya tashi yayi abin da zai warware sallarsa ba tare da yayi sallama ba, sallar shi ta ɓaci. Haka nan Ata ibn Abi Rabah, kamar yadda muka ce an ruwaito yana cewa laysa fi sajdatay sahwi tashahhudun wala taslim, a sujjadar rabkanwa babu tahiya babu sallama. A ruwayar Rubai ibn Subaih daga Ata ibn Abi Rabah sai yake cewa fihi ma tashahhudun wa taslim, akwai tahiya akwai sallama. To wala Allah anan yana nufin mutum yana da zaɓi a fahimtar shi Ata ibn Abi Rabah, cewa kana da zaɓi ko kai tahiya ko kai sallama ko kakkai, domin akwai ruwaya da ta zo, Ibn Rajab ya kawo ta a cikin Fathul Bari. Ata yana cewa in sha'a tashahhada wa sallama wa in sha'a lam yaf'al, in ya ga dama ya tahiya ya sallama, in ya ga dama kada yi. Saboda haka magana mafi inganci wanda hadisai suka tabbatar, hadisin Abu Huraira da hadisin Imran ibn Husayn, cewa akwai sallama, cewa mutum ya sujada ba'di ko da mun ce babu tahiya to amma akwai sallama. To amma ya zai yi sallamar? Sallama ɗaya zai yi ko biyu zai yi? A gurin jumhurin malamai, dama daga cikin malamai suna cewa zai yi sallama biyu ne. Shine maganar Sufyanu Thauri da Abu Hanifa da Shafi'i da Ahmad da Ishaq, cewa yusallimu taslimataini, kamar yadda ya sallamar fita daga sallah sallama biyu, to haka nan in yayi sujudu sahwi, yayi sujadar ba'di, to ita ma sai ya sallama biyu kamar yadda yayi a sallarsa. Amma akwai waɗanda daga cikin malamai magabata waɗanda suke ganin sallama ɗaya za a yi, kamar Ibrahimun Nakha'i yana cewa taslimu sahwi wal janazati wahid, sallamar sujjadar rabkanwa da ta jana'iza da guda ɗaya ce, wato sallama ɗaya mutum zai yi maimakon biyu. Wannan shine ra'ayin wasu daga cikin malaman Ahnaf, cewa sallama ɗaya ce, kama da yawa daga cikin malamai abinda suke cewa sallama biyu ce. Ruwayoyin da suke gabanmu na hadisin Zulyadain da hadisin Imran ibn Husayn da hadisin Muawiya ba su fayyace ba, cewa kai sun sallama, ba su ce ga ɗaya biyu yayi, kawai sun ce yayi sallama. Wannan ta sa aka samu saɓani, amma da yawa daga cikin malamai sukan ɗauki wannan sallama a ce da aka saba irin wacce ya da farko, yayin da ya sujji gama sallah yayi sallama. Adatan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallama biyu, da haka da sai sake cewa sun masallama, shi ma za ka ɗauke shi akan irin ta farko, dan da a ce ta sha bamban da ta farkon, to da zai bayyana. Da a ce sallama ta biyu ba irin ta farko ba ce, to duk ba zai haɗa su a lafazi iri ɗaya ba. Haɗa su da lafazi ɗaya ce sun masallama, ya kuma sake cewa sun masallama, ya nuna cewa duk sallama iri ɗaya ce, da ta fita daga sallah da ta sujudu sahwi. To zai bayyana ko zai ɓoye sallamar, zai yi ta a bayyane ko zai ɓoye ta? A bisa zahirin magana zai bayyana sallamar, musamman ma in ya zanto liman ne. Don bai bayyana ba, waɗanda suke bayansa ya za su san cewa ya yi sallama? Kuma kasancewar ya bayyana sallaman ne har ta sa su Abu Huraira ma suka ce ya yi sallama, ba kawai gani suka yi ya tashi ba. Dan suka ga ya tashi za su iya cewa ba mu sani ba ya yi sallama bai wani ga ya tashi, amma sai suka bayyana cewa sun masallama, wanda yake nuna cewa ya yi ta a bayyane. Shi yasa Ibn al-Qasim yake cewa ya jiharu bit taslimi ka taslimi salah, Yadda yake bayyana sallamar sallah haka mutu ne ba ta yi ne sai kun Ibn Nafi, Abdurrahman ibn Nafi, almajiri Imam Malik, shi yana cewa yukhfihi, zai ɓoye sallamar. Yasa zai ɓoye? Sai ya ce li'annaha laysa fiha ruku'un fa yukhfi taslimaha kal janaza. Ko saboda ba ruku'u a ciki kamar sallar jana'iza, zaka sai ya ɓoye sallamar. Liman zai sallama a sallar jana'iza ba sai ya ɗaga murya ba, da ya haka kowa ya san sallama shi kenan, wanda an ga an watse shi kenan. Saboda haka shi yana ga zai ɓoye ta. To amma dai kasancewar waɗanda suka rawaito hadisan sujudu sawi duk sun bayyana cewa annabi ya yi sallama, ya nuna cewa ya bayyana sallamar. Dan da bai bayyana ba za su iya saɓani ma, wasu ce an ga dai ya tashi ba a sani ba ko ya yi ko bai yi ba, amma dukkan su magana ɗaya suke faɗa cewa ya yi sallama. To wannan kamar yadda muka ce sujjada ce, magana muke akan sujjada ta bayan sallama, sujudin ba'adi ba sujudin qabli ba. Sujudin qabli fa innahu yaqubuhu salam, saka baya buƙatar kuma wata sallamar daban, dan da can bayan an gama shi sallama za a yi. To ita ce mas'ala ta sallama. To sai mas'ala ta gaba shine zamu ga cewa wannan hadisi na Zuriya Daini yayi magana ne akan sallar azhar da la'asar, sallar azhar ko la'asar, waɗanda cikin salloli ne na farilla, waɗannan dukan su salloli ne na farilla. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi rafkanwa a cikin su, sannan kuma yayi sujjadar rafkanwa. To shine malamai suka ce to shin za a iya riskar da sallar nafila ma? Ce sallar nafila ma in kai rafkanwa a cikinta ita ma kai sujjadar rafkanwa, da yi sujjadar sahau. An ga hadisan duk da aka ruwaito wanda muka karanta, wanda su ne usulul ahadith na babin sahau, dukkan suna magana ne akan sallolin farilla da annabi yayi. Sawan hadisin Zulyadain, hadisin Abi Huraira, da hadisin Imran ibn Husayn, da hadisin Muawiyah ibn Hudayj, da hadisin Abdullah ibn Buhaina, da hadisin Abdullah ibn Mas'ud, dukkaninsu suna magana ne akan sallolin farilla. Annabi ya yi rafkanwa kuma ya yi sujjadar rafkanwa. To in sallar ba ta farilla ba ce fa, sallar nafila ce, tun ya zo zai rakatai abin rakatai alfajiri, ko ya shigo zai tahiyatul masjid, sai ya rafkanwa a cikinta, to ita ma zai yi abin nan ko ba zai yi ba? To shine malamai dan suka ce, jumhurin malamai, mafi yawan malamai suka ce babu bambanci. Abin da ya faru ga sallar farilla aka yi mata sujjadar rafkanwa shine samuwar rafkanuwar a ciki. Me yasa aka yi sujjadar rafkanuwa? Shine samuwar rafkanuwar. Rafkanuwar nan kamar wani wato wata yar waya ce, wata yar karaya ce karama ta samu sallar, sai aka dora ta. To in aka samu irin wannan ita ma a sallar nafila sai a dora ta, isa za a batta ita ma sai ka yi ƙoƙari ka dora ta ta miƙe. Saboda haka abin da ya jawo aka yi sujjadar a sallar farilla shine ya faru irinsa kuma a cikin sallar nafila. To ita da me ba za a dora ta ba? Ita ma ana son a kyautata ta ko? To wannan shine ra'ayin mafi yawancin malamai, kuma cikin tabi'ai Sa'id ibn Jubair, Al-Hasan al-Basri, Sa'id ibn al-Musayyab, duk magana da suka faɗa kenan. Ibn Abi Shayba ya rawaito da a cikin Musannaf daga Sa'id ibn Musayyib, Sa'id ibn Jubair yana cewa fi tatawwu'i sahwan, akwai rabkanwa a cikin, wato yana nufin akwai hukuncin rabkanwa a cikin sallar tadawwi. Fi tatawwu'i sahwan yana nufin hukmu sahwin, akwai hukuncin rabkanwa a cikin sallar tadawwi. Hakanan ya rawaito daga Al-Hasan al-Basri ta hanyar almajirin sa Yunus ibn Ubayd yana cewa kana yara al-wahma fi at-tatawwu, yana ganin hukuncin rabkanwa a sallar tadawwi, sallar da ba farilla ba. Hakanan Ibn Abi Shayba ya sake ruwaitowa daga Sa'id ibn al-Musayyab, shugaban tabi'ai, shi ma yake cewa sajdata as-sahwi fi an-nawafili Ka sajdatai sahwi fil maktubati, sajdata as-sahwi fil nawafili, sujjada biyu na rabkanwa a cikin sallolin nafilfilu, ka sajdatai sahwi fil maktubati, kamar sujjada biyu a cikin abin na rabkanwa a cikin sallar farilla. Kamar da haka an samu kuma daga cikin malamai wanda suke ganin cewa ita taɗawu'i ba sai an yi mata sujjadar rabkanwa ba. Akwai wasu daga cikin malamai kaɗan waɗanda suna da wannan ra'ayin, shi yasa aka ce mafi yawa sun ce za a yi, ashe akwai kaɗan. Daga cikin kaɗan ɗin akwai Ibn Sirin, Muhammad Ibn Sirin, akwai Qatada, duk wannan tabi'ai ne. Suna cewa mutumin da zai rafkanwa a sallar taɗawu'i ba sai yayi sujjada ba. Ibn Abi Shayba ya ruwaito da sanadinsa daga Abdullahi ibn Aun, yake cewa ya tambayi Muhammad ibn Sirin game da wani abu na rafkanwa da zai samu mutum a cikin sallar taɗawu'i. Sai Muhammad ibn Sirin ya ce da shi, la adri aina mawdi'u, ban san inda za a sa wannan tambaya taka ba, wato ban san a wani nassi za mu samu ansa tambayar nan taka ba. Sai shi Abdullahi ibn Aun sai ya ce da Ibn Sirin, ya ce asjudu ba'dahu sajdatayn, in yi sujjada biyu in na yi rafkanwa a sallar nafila? Sai ya ce da shi, a tushabbihuha bil maktuba, kana so ka kwatanta sallar nafila da ta farilla? Wato ai ba ɗaya suke ba. Haka dan hukunci ya tabbata a sallar farilla, kada ƙoƙarin nana shi da sallar nafila. Sai ya ce da shi, amma ana falau kuntu lam af'al. Ibn Sirin ce ni dai in zan yi rafkanwa a sallar nafila gaskiya ba sai na yi sahu ba. Ata yana da magana biyu, wata maganar an samu ya ce a yi, wata maganar an samu ya ce ba sai an yi ba. A wajen malikiya, a wajen mazhabar malikiya, sahu a nafila kamar sahu ne a farilla, babu bambanci. A cikin mudawwana Imamu Malik ya yi magana akan rabkanwa a farilla da ta'awu'i da farilla, sai ya ce sawa'un fi zalika, duk ɗaya suke. Amma malaman malikiya sun yi istisna'in, sun yi togaciyar matsaloli biyar inda suke ganin cewa nafila da farilla sun sha bamban a wajen abin nan sujadar rafkanwa a waɗannan matsaloli biyar. Matsala ta farko, matsalar barin sirranta karatu ko bayyana shi a wurin da ake sirrantawa ko bayyanawa. Sani cewa salloli akwai inda ake sirranta karatu, kamar sallar azhar, sallar la'asar, raka'o'i biyu na isha'i, na raka'a ta ƙarshe ta magariba, da kuma raka'o'i biyu na ƙarshe na isha'i. Duk wani ana ɓoye karatu. Akwai inda ake bayyana karatu, kamar sallar asuba, kamar raka'o'i biyun farko na isha'i na magariba, da kuma raka'o'i biyun farko na isha'i. Wannan duka ana bayyana karatu. To saboda su a wurin malikiya, in aka samu bayyanawa a gurin da yake hukuncinsa a ɓoye, to kamar kayi ƙari ne a cikin sallah. A gurin su duk wanda ya ƙari a cikin sallah zai yi ba'adi. In kuma ka ɓoye inda ya kamata ka bayyana, to kamar kayi ragi ne, wanda duk ya rage kuma zai yi sujada ƙabli. Wanda shine hukuncin a wurin malikiya. Duk da cewa a magana mafi rinjaye cewa don ka bayyana a gurin da za a ɓoye ko ka ɓoye a gurin wannan ba zai sa a yi sujjada rafkana. Amma dai wannan shine rubuce a mazhabar malikiya. Wasu malaman sun saba musu anan. To anan suka ce in sallah nafila ce ba matsala, in ka bayyana inda ya kamata a ɓoye ko ka ɓoye inda ya kamata ka bayyana, ba ka da abin nan rafkanuwa. Kaga anan ta sha bamban da farilla a gurinsu. An gane a waɗannan matsaloli guda biyu. An fahimci wannan? Matsala biyu ce nan, da matsalar bayyanawa da matsalar ɓoyewa. In ka canza wa kowanne mahalli, sallolin da ake yi na rana na nafilfilu ana ɓoye karatunsu, sallolin da ake yi na dare na filfilu ana bayyana karatunsu. Raka'atai alfajr ana ɓoye karatunta domin ta fi kusa da sallolin rana akan sallar dare. An gane ko?
Saboda haka in ka zo tahiyatul masjidi, ka shigo masallaci da rana ko ka tashi za ka yi rawatib, ratiba ta azahar misali, sai ka manta ka bayyana karatu. To a gurin Malikiya a nan babu komai, ba sai ka yi abin nan ba, duk da cewa inda farilla ce za ka yi sujjada sahau. An fahimta? Don a waɗannan matsaloli guda biyu nafila ta sha bamban da farilla. Hakanan matsala ta uku ita ce barin karatun sura. A Malikiya, rako'in da ake karanta Fatiha da sura, sai mutum ya bar sura bai karanta ba. Sura a nan ba suna nufin lalle sura cikakkiya ba, ko wasu ayoyi ne daga cikin sura. To za ka yi sujjada ta rafkanuwa, za ka yi ƙabli. Wanda shi ma wannan ba dole ba ne. Ba ma dai ina gaya muku abin da yake cikin mazhaban ne. Saboda haka a gurinsu a nan matsalar, a wannan matsalar sallar nafila ta sha bamban da farilla. Ita nafila ko da baka yi karatun sura ba, ba za ka yi sujjudu sahwi ba. Matsala ta huɗu, ta huɗu ko? Eh, matsala ta huɗu ita ce yayin da mutum ya zo zai yi nafila raka'a biyu, sai ya manta ya miƙe ya tafi raka'a ta uku. To nan a nafila sun ce kawai sai ya ci ko ɗaya, shi kenan ta zama huɗu, babu maganar rafkanuwa. Amma ina farilla ce fa, za ka yi azahar ka yi biyu, maimakon ka zauna sai ka miƙe. Kaga nan ka miƙe za ka yi sujjada ƙabli. To kaga anan ma sallar nafila ta sha bamban da ta farilla. Sannan na biyar shine idan mutum ya bar rukuni a sallar nafila kuma aka samu lokaci ya tsawo, ko ya fara wata sallah ta farilla sannan ya tuna, ko ya fara wata sallah ta nafila ya yi ruku'u sannan ya tuna. Muka ce rukuni kamar mutum ya manta karatun Fatiha. Ka zo za ka yi rakatai alfajir sai ka manta karatun Fatiha, baka tuna ba sai da aka fara sallah asuba. To shikenan wannan sallar ba sai ka dawo ka gyaran ta ka abin nan ba, shikenan ta tafi haka. Za ka rama? Ba sai ka rama ba. To sabanin farilla, farilla in ka yi farilla sai ka manta rukuni, ka gama sai ka manta rukuni, ka zo ka yi sallar magariba, mun gama sallar magariba, kai kuma ka zo ka yi taka, kana sauri sai ka manta karatun Fatiha a raka a ƙarshe, kana miƙewa kai ruku'u, sai bayan an gama an zo har ma an fara sallar isha'i sai ka tuna, kai da zufa ina sauri ban yi Fatiha ba. To wannan sallar sai ka sake ta, ba za ta tafi a haka ba, ba za a karɓe ta a haka ba. An gane ko? To amma in farilla, in nafila ce shikenan ba. To waɗannan su ne matsaloli guda biyar wanda suke cewa a babin sahau farilla ta saba da nafila a nan. In ka koma duk littafin Malikiya za ka ga waɗannan matsaloli, za ka gansu a cikin Alfawakihud Dawani, jalladi na farko 216, za ka samu a Dardir Sharhul Kabir jalladi na 1 242, za ka samu a Al-Hattab Mawahibul Jalil da Ibn Hajib At-Tawdih Sharh al-Mukhtasar, Mukhtasar Khalil, duk akwai waɗannan, duk suna kawo waɗannan matsaloli. A Shafi'iyya, mazhabar Shafi'iyya, akwai daga cikin malamai waɗanda suke nakalto wani tsohuwar magana ta Imamu Shafi'i. Kamar yadda kuka sani, Imamu Shafi'i yana da mazhaba biyu, yana da mazhaba al-mazhabul qadim, yana da kuma al-jadid. Mazhabar sa kala biyu ce, akwai tsohuwar mazhaba, akwai sabuwar mazhaba. Bayan ya je Masar ya tara hadisai, ya ƙara bitar wasu matsaloli da yake fatawa a kansu, ya ƙara samun wasu ruwayoyi da wata fahimta na hadisai wanda suka ƙara sawa ya fahimci wasu maganganu da ya a baya canza su. To wannan ra'ayukansa sababbi na Masar su ake cewa mazhab jadid na Imam Shafi'i. To akwai magana da malaman Shafi'iyya suke nakaltowa daga wajensa cewa mutumin da ya yi rafkanwa a nafila ba sai ya yi sujada ta sahau ba. Amma Abu Hamid al-Isfirayini, ɗaya daga cikin manyan malaman Shafi'iyya, yana cewa abinda suka gani nassi Daga Imamu Shafi'i a maganarsa, tsohuwar maganarsa, cewa akwai sujada inda kai rafkanwa a cikin sallar nafila, akwai sujadar sahau. To shine Al'ala'i yake cewa to wataƙila a farkon al'amari ma Imamu Shafi'i yana da magana guda biyu, amma dai maganar da abin da maganarsa ta ƙarshe take akai ita ce maganar da sauran jumhur suke da ita, cewa ita ma sallar nafila in aka yi rafkanuwa a cikinta ana yi mata sujudar sahau kamar yadda sauran malamai suka faɗa. Wannan ita ce mas'ala ta gaba. Sai kuma mas'alar tadakhul. Me yake nufi da tadakhul sahwi? Wato ana iya a sallah ɗaya kai sahau ba ɗaya ba, kai rafkanuwa ba ɗaya ba, musamman in abubuwa suka yi maka yawa. Ka yi wannan sahun kafin a ce a jima ka yi wani, a jima ka yi wani, kuma da a sallah ɗaya. A yanzu yadda aka ruɗe ɗin nan, irin wani abin mai sauƙi ne ta faruwa, saboda a ƙasa kowa a ruɗe yake, kowa a ruɗe yake. Jirgin ruwan da yake ta nutsewa, kowa fa a ciki yake. Kan ka ɗauka wai kai na ƙasa talaka kai kaɗai kake ihu. Duk ko ana ihu. Ina ga wataƙila shi matukin ne kawai ba ihu, amma duk fasinjojin kowa ihu yake. To a yanayin irin wannan za a yi ta samun sawu a sallah ɗaya. To in aka samu sawu da yawa ya haɗu a sallah ɗaya, to suka ce sujudu sahawi guda biyu ɗin nan, sujadan nan guda biyu ta isa, ba sai an yi wa kowanne sujadar sahawunsa ba. An muka koma hadisin Zuliyadain, wanda shine hadisin mu, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da farko ya yi sallama. Sallamar da ya ba a mahallinta ba, raka'a huɗu zai yi, ya yi raka'a biyu ya sallama, kaga sahau kenan. Sallamar da ya yi ta mecece? Ta sahau ce. Sannan kuma ya yi magana, shi ma magana a sallah bisa kuskure sahau ne, haka ne? Kaga sahau biyu. Sannan ya tashi ya ƙara ya yi tafiya, ya je ƙarshen masallaci, ko a wasu hadisan ma ya fita, wasu hadisan ya shiga gida ya fito. Kaga shi kansa wannan sahau ne, ka yi tafiya a cikin sallah ba tare da wani dalili ba. Duka waɗannan abubuwa sun faru da Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka jawo ya sujjada sahu. Amma sujjada sahu da ya tashi, sujjada biyu yayi rak. An gane? Wanda yake nuna cewa ko sahau ta taru a kanka, kada ka ce kowa sai kowace sai ka yi mata abin ɗinta. In ka yi guda ɗaya duk ta ɗauke, duk ta share maka. To duk da wannan matsala ce da ta fito ƙarara a cikin hadisin Zulyadain da hadisin Imran ibn Husayn, amma duk da haka an samu maganganu uku na malamai. Wannan dai da muka faɗa ita ce sahihiya, kuma da yawa daga cikin malamai akan ta suke. In aka duba Nazmul Fara'id da Tarhu Tathrib na al-Iraqi, duk sun jingina wannan ra'ayin zuwa ga mafi yawan malamai. Ibn Rajab al-Hanbali yana cewa wa minha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qad waqa'a minhu fi hadhihi salati salamun min naqs. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi na Zulyadaini yayi sallama bisa sallar sa bata cika ba, wa qiyamin kuma ya tashi yayi tafiya, wa mashi da yayi tafiya, wa kalamin yayi magana. Wa kullu wahidin min hadhihi sababun yaqtadi as-sujud bi infiradi. Kowane ɗaya daga cikin abubuwan nan in mutum yayi shi bisa kuskure, bisa rafkanwa a sallah, zai yi sujjada sahau. Walam yasjud illa sajdatayn, amma Annabi sujjada biyu rak yayi ga waɗannan. Haka nan hadisin Abdullahi ibn Buhaina, wa kadhalika hadith ibn Buhaina, fa inna fihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam taraka at-tashahhud al-awwal wal julus lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar tahiyar abin nan farko. Hadisin Abdullahi ibn Buhaina, sallah ce mai raka'a huɗu, sallah azhar, ya raka'a biyu, maimakon ya zauna ya tahiya sai ya miƙe. Daga nan ya ci gaba da sallah sai da ya kawo raka'o'insa huɗu, sannan ya sujada Abin da ya tahiya, sannan ya sujjada qabli, sannan ya sallama. An gane ko? To in muka kula, abubuwa da suka jawo sahawu ba ɗaya ba ne a cikin abin da ya faru. Na farko, ya bar tahiya, tahiyar farko. Tahiyar farko sunna ce, ba wajibi ba ne, sai yasa akan yi mata abin nan. Sannan ya bar zaman tahiyar. Akwai tahiyar, akwai zaman ta, kowanne cin gashin sai kan. Bai yi zaman ba, bai yi tahiyar ba, kaga biyu. Sannan ya bar wasu kabarbari, tunda ya tsallake zama, ai kaga ya tsallake kabbarar tashi tsaye na wannan zaman ko? Kaga abu nawa ya tsallake? Abu uku. Amma da ya gama sallar, sujjada kabli kawai ya sujjada biyu yayi kawai, shikenan. To wannan ma ya ƙara tabbatar maka cewa ko nawa kai, ko rabka nawa kai, to kawai sujjada sahu ɗaya ce za ka yi. Wannan shine maganar jumhurul ulama, mafi yawan malamai. Al-imam an-Nawawi yake cewa wannan ita ce maganar Shafi'i. Imam an-Nawawi a cikin littafin al-Majmu', afwan, a cikin sharhi Sahih Muslim, mujalladi na 5, shafi 57, a ciki yake cewa wannan ita ce maganar Shafi'i da Malik da Abu Hanifa da Imam Ahmad. Wato duka malaman mazhabobi huɗu sun haɗu akan wannan magana guda ɗaya, cewa ko rabkanwa nawa kai, za ka yi mata sujjada sahu ɗaya ne. Kuma ya ce ita ce maganar jumhurin tabi'i, mafiya yawan tabi'ai. Ibnu Daqiq al a cikin littafinsa Ihkamul Ahkam, mujalladi na farko, shafi na 277, ya danganta wannan zuwa ga jumhurul fuqaha, cewa yawancin malaman fiqh akan wannan suke. Amma akwai kaɗan waɗanda suka ce kowace sai ya mata sujadarta. An danganta wannan ra'ayin ga al-Auza'i, Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i, ɗaya daga cikin limaman ƙasar Sham. An danganta wannan magana zuwa ga Abdurrahman ibn Abi Layla da kuma Muhammad ibn Ibrahim an-Nakhai da Ash-Sha'bi da Ibn al-Majishun. Duk an danganta musu wannan magana cewa kowace rafkanwa tana da sujjadarta. Ibn al-Munzir a cikin littafinsa al-Awsat, mujalladi na 3, shafi 318, ya nakalto daga al-Auza'i yana cewa idza saha sahwaini sajada arba'a sajadat. In yayi sahau biyu zai yi sujada huɗu. Kaga in yayi sahau uku zai yi sujada nawa? Shida. In yayi sahau huɗu zai yi sujada takwas. To amma alqadi Abu Tayyib Tabari, shi abin da ya kaito daga maganar Auza'i, cewa Auza'i abin da yake cewa idan ya zanto mutum ya yi rafkanuwa biyu, ɗaya ƙari ɗaya ragi, abin nan kai ya yi rafkanuwa biyu, ko dai ƙari ko ragi, wato rafkanuwa guda biyu duka ƙari ko guda biyu duka ragi, to in yayi sujjada sahu ɗaya ta ishe shi. An fahimci me yake nufi? Idan jinsin rafkanuwa iri ɗaya ne. In kuma ɗaya yayi ƙari ɗaya yayi ragi, to sai sujjada huɗu. Wannan wajihi ne daga cikin wujuh na mazhabar Imam Ahmad. Da haka wataƙila da aka ce Auza'i ya ce a yi sujada huɗu, wanda yake nufi yayin da ya zanto rafkanuwar da ƙari ne da ragi a lokaci ɗaya. Ibn Abi Shayba ya rawaito daga Imam Sha'bi da Ibrahim an-Nakhai suna cewa likulli sahwin sajdatani, likulli sahwin sajdatani. An san wannan an rawaito shi a matsayin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da ke cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Thauban. Amma hadisi ne da bai inganta ba, hadisi ne yana da inqita'i a cikin sanadinsa, malamai sun raunana shi. Wasu suka ce ma'anarsa ko da ya inganta, da aka ce likulli sahwin sajdatani, kowane sahwu, kowane rafkarwa yana sujada biyu, suka ce ko da wannan ya tabbata a matsayin hadisi, To ba yana nuna cewa in kai rabkanuwa guda biyu to za ka yi sujada huɗu ba. Suka ce abin da yake nufi shine kowace irin rabkanuwa, abin da yake nufi kenan, ba wai iya wadda kawai ta zo a hadisi cewa annabi ya yi rabkanuwa iri kaza ya yi mata, kamar yadda zahiriya suke cewa za a taƙaita sujudu sahwi ne akan irin guraren da annabi ya yi sujada, inda ba a samu ba ka yi kiyasi. Sabanin sauran malamai da suke cewa ba kawai iya abubuwan da aka samu annabi ya yi sujada a kansu ba, ba iya kansu ba nan sujudu sahwi ta takaita ba. Duk abin da ya zama ƙari ne a sallah ko ragi ne a sallah zai shiga cikin hukuncinsa, zai shiga cikin sujudu sahwi. Suka ce to wannan ko da ya tabbata a hadisi ne, abin da yake nufi kenan, yana nufin li kulli sahwin haythu ma waqa'a sajdatani, duk inda aka samu sahu kawai sujada biyu ake nufi. Yace wannan abin da ake nufi kenan. To a gaskiya kamar yadda Ibnu Daqiq al-Idi yake faɗa a cikin Ihkamul Ahkam, yake cewa wannan hadisin na Zulyadaini ya saba ma wannan mazhabar. Domin muka duba za mu ga abubuwa daban-daban da suka faru a cikin abin nan. Wani abin magana ce, wani abin aiki ne. Rafkanuwar da ya faru a cikin hadisin Zulyadaini abai ba ɗaya ba ɗaya ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallama ba har masa ba, wannan rafkanuwa ce mai cin gashi ya tashi ya yi tafiya, wannan aiki ne. Ya yi magana yana sallah, wa sallarsa bata ƙare ba. Maganarsa da Zulyadaini da sauran a sadaka Zulyadaini waye duk cikin sallah ne ake wannan maganganun. To amma duk da ya tashi sujada bere yayi, duk da an samu nau'i daban-daban na rafkanuwa ba iri ɗaya ba. To kaga wannan ya gama da waccan magana, ya gama da maganar farko ma, abin da magana ta biyu ma. An fahimta? Magana da cewa in aka samu sahau ya abin nan sai an ma kowanne sujadarsa. Haka hadisin duk ya gama da su, shi yasa a Ibnu Daqiq al-Eid yake cewa hadha al-hadith, yana nufin hadisin Zulyadain, dalilun ala khilafi hadha al-madhhab, ya saba ma wannan mazhaba, fa innahu qad ta'addada al-jins fi al-qawl wal fi'l wa lam yata'addad as-sujud. Jinsin rabkanwar ya zama daban-daban, wani magana ce, wani aiki ne, amma sujada dai ita ɗaya aka yi, ba a yi sujada sahu biyu ba. Haka nan al-Iraqi a cikin Tarhu Tathrib, mujalladi na 2, shafi na 461, tabar Ibn al-Jawzi, sabuwar ɗaba'arsa, yake cewa wal hadithu hujjatun ala hadain al-qawlayn. Hadisi hujja ce akan waɗancan maganganu biyu, wato hujja ce mai rusa waɗancan maganganu biyu, li ta'addudi sahwi wa ikhtilafi jinsihi, domin sahun ya zo daban-daban, sannan jinsinsa daban-daban, amma annabi ya yi sujada guda biyu. Wallahu a'lam. To an fahimci wannan? To saura minti 2. Matsalar da za mu shiga minti 2 ba zai isa ba. Matsalar sahawul imam yalhaqul ma'mumin. Idan liman ya yi rabkanwa, kai mamu da baka ji ba baka gani ba, kai ma abin ya shafe ka ko bai shafe ka ba? Mun ga dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rabkanwa, amma dai ya shafi sauran. To kowane mamu limamin sai ya rabkanwa, shi ma rabkanwan nan ta rabke shi ko kuwa shi ban da shi? To nan akwai tattaunawa ta malamai wanda na ga minti 2 ba za ta isa mu gama ta ba, sai mu batta zuwa sati na gaba insha Allah, da lafiya sai mu tattauna. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.